I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da za a murza a gasar cin kofin UEFA Nations League, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal za ta tunkari mai masaukin baƙi ƙasar Jamus a wannan wasan da za su fafata da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Za mu dubi wannan kara tsakanin waɗannan jerin fitattun ƙasashe guda biyu kafin kuma mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da shi, musamman a cikin sansanin ƙasar Portugal ɗin, makomar Cristiano Ronaldo. Shin ina aka kwana dangane da makomar Ronaldo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr? Duka dai akwai ƙarin bayani ƙwarai da gaske bayan ƙarar rahotanni da aka samu a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu, a daidai lokacin da bayanai suke tafiya mataki-mataki a kasuwar musanyar 'yan wasa. Daga nan ko za mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa ne kuma daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za mu faro, inda a nan fa bayanai sun kwana ƙwarai da gaske. Akwai rahotanni kan Benjamin Sesko ko shakka babu, yunkurin ƙungiyar ta Arsenal na cefano wannan dan wasa. Kazalika za mu ji rahotanni kan Nico Williams da kuma furucin Martin Zubimendi duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, idan ka kasance tare da ni ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna ko shakka babu. Daga nan za mu tsallake mu dangana ƙasar Sifaniya, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Club World Cup ne kamar da ka sani ƙungiyar ta Real Madrid take. Shin yaya ne Real Madrid din za ta kasance a shirin tunkarar wannan gasa? Duba da cewa akwai rahotanni kan maganar raunukan jerin 'yan wasan ta musamman na baya. Antonio Rudiger, David Alaba, Ferland Mendy, Endrick da ma Camavinga duka suna cikin lissafin dangane da shirye-shiryen ƙungiyar na tunkarar gasar cin kofin Club World Cup din ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai har kuma mu tsunduma cikin kasuwar mu sun yi 'yan wasa, tun da yanzu Real Madrid din ta sauya akalanta ne kan matasan 'yan wasa kuma a wannan ɓangaren na kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Za mu ji rahotanni da suke alakanta ta da cefano matasan 'yan wasa kamar da ta yi wajen cefano Arda Güler a kasuwar musanyar 'yan wasa shekaru 2 da suka gabata a daidai wannan gaba. Daga nan sai birnin Barcelona, muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske kamar yadda ka sani kan mai tsaron ragar ƙungiyar wato da suke shirin sallama Marc-Andre ter Stegen da kuma wanda suke shirin cefanowa Joan Garcia a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Akwai furucin matashin dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar tare da kalamai a halin yanzu wanda suke mamaye wannan dan wasa a shirye-shiryen da ake na fafutukar neman lashe kyautar Ballon d'Or. Akwai labari mara daɗi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan maganan wasu dokoki da ƙungiyar ta karya a daidai wannan gaba. Idan muka shiga cikin sansanin ƙungiyar duk zaka ji cikakkun bayani ɗaya bayan ɗaya, musamman dangane da wannan doka da ƙungiyar ta karya, kuma akwai hukunci tsatsaura da ake shirin ɗauka akan wannan ƙungiya a wannan mataki ko shakka babu. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan nan shirye-shiryen ƙungiyar a kasuwar musanyar 'yan wasa har da mai tsaron raga suke shirin kawowa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea akwai rahotanni wanda yanzu haka suke alakanta ta da wani mai tsaron raga fitacce a nahiyar Turai. Shin wani mai tsaron raga ne wannan? Ƙwarai da gaske wannan faifan bidiyo yana ɗauke da cikakken bayani dangane da wannan mai tsaron raga, kuma za ka san wane ne shi ko shakka babu. Za ka ji bayani kan makomar Jadon Sancho a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Daga nan ko za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes ya yanke hukunci dangane da makomarsa ƙwarai da gaske. Wanda suke bi na a shafin TikTok sun san wannan hukunci, saboda a sanyin safiyar Talatin da ta gabata a nan ne Bruno Fernandes ya yanke wannan hukunci kuma labarin ya karaɗe duniya ko shakka babu. Zaka ji waɗannan bayanai ga baki ɗaya kan Bruno. Zaka ji bayanai kan shirye-shiryen Manchester United a wannan kasuwa ita ma wajen inganta tawaga. Akwai bayanai a sansanin Manchester City, rahotanni da suke alakanta ta da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon Rayan Cherki. Shin ina aka kwana tattaunawar City da AC Milan kan Tijjani Reijnders? Muna ɗauke da cikakken bayani insha Allah. Har a sansanin Liverpool, Florian Wirtz ne ka sani, kuma nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske kan wannan dan wasa da ƙungiyar ta Liverpool take shirin kawa wannan kasuwa ta musanyar dan wasa ƙwarai da gaske. Tun daga waɗannan bayanan ka san akwai rikici a gabana ko shakka babu. Billahi lazi ni kaina ma a binciken ma na gane cewa na shiga cikin tashin hankali ko shakka babu, saboda bayanan sun yi yawa, kasuwar ta ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske, har na gaji kafin in fara bayanin a cikin faifan bidiyo. To ba za in ɓata lokaci ba kuma ba za mu gajiya ba, haka nan za mu tsinduma mu ka bayani ta hanyar da dace. Injiniya Abdulrahman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ce ko ba wasanni shafi shafin su ne, don haka dole su ci gaba da ba da guduma ta hanyar da dace.
Muna godiya 100% injiniya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma za mu tsunduma ƙungiyar ƙwarai da gaske. Abubakar Umar ɗan kanki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, tabbas sakonka mai nauyi ya shigo, muna godiya 100% a wannan mataki mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Na so mu tattauna da kai amma ban same ka ba. Abubuwan sai a hankali ƙwarai ku da gaske. Amma bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙasar Jamus za mu dangana a halin yanzu. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus da ƙasar Portugal nan za mu dasa aya filin wasa na Allianz Arena. A wannan filin wasan ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Portugal ɗin za ta tunkari ƙasar Jamus a wato wasa da za su fafata na neman gurbin wasan ƙarshe na gasar cin kofin UEFA Nations League na shekara ta 2025. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus a wannan matakin ƙwarai da gaske ta farfaɗo a kwanakin baya bayan nan, kuma tana taka rawa ne a daidai wannan gabar, duba da cewa wannan shine karo na farko da ƙungiyar take murzali da a gasar cin kofin UEFA Nations League kamar da bayanai suka tabbatar. Gashi kuma ta kai matakin wasan kusa da na ƙarshe, kuma ita ce za ta karɓa kuncin waɗannan wasanni na kusa da na ƙarshe a ƙasar tare da wasannin ƙarshe baki ɗaya. Ita ko ƙasar Portugal tana yunkuri ne na ganin cewa a wannan mataki ta samu nasarar lashe wannan gasa sau biyu a tarihinta, inda za ta zama ƙungiya na farko a tarihi da za ta samu nasarar girgiza wannan kofi na gasar cin kofin UEFA Nations League sau biyu kamar yadda bayanai suka tabbatar. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus abin zai yi wuya gaskiya wa ƙasar Portugal, saboda ƙasar Jamus yanzu haka tana kan ganiyarta kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. A wasannin ta 11 da suka gabata, rashin nasara ɗaya kacal take da shi, karawanta da ƙasar Sifaniya wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin Euro idan baka manta ba. Kafin tunkaran wannan gasa na cin kofin Euro, tabbas sansanin ƙungiyar ta ƙasar Jamus abubuwa dai babu tabbas a kansu, gwagwarmaya suke kawai gabas zai kudu da arewa. Amma bayan wannan gasar mutane sun samu yakinin cewar ƙungiyar tana iya cimma abubuwa masu kyau a wannan kakan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ta ba su damuwa a wasan da suka fafata na zagaye na 16 kafin wannan wato wasa da suka murza ƙwarai da gaske a gasar cin kofin UEFA Nations League, wance kafin su tsinci kansu a wannan mataki na wasan wato kusa da na ƙarshe a wannan gasa ko shakka babu. Ƙungiyar ta ƙasar Jamus dole ta kasance cikin cikakken ƙwarin gwiwa domin tunkaran wannan wasa tare da samun nasara ko shakka babu. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ita ko a nata ɓangaren mai horas da ita wato Roberto Martinez na ƙasar ta Portugal yana ƙarƙashin matsin lamba, musamman bayan irin gwagwarmaya da ƙalubale da suka fuskanta a gasar cin kofin Euro. Ka sani sun yi gwagwarmaya a wannan gasa, ƙasar Georgia ta doke su, sun yi wato samu nasarar doke ƙasar Slovenia a wannan kara da suka yi ƙwarai da gaske, amma sai a bugun da kai sai mai tsaron gida a gasar ta cin kofin Euro, kafin kuma ƙasar Faransa ta ma kore su a gasar gabaki ɗaya. To dole ne ya kasance wannan gasa na cin kofin UEFA Nations League mai horaswa Roberto Martinez ya yi fatan cewar ƙungiyarsa ta taka rawar gani a wannan gasa. Duk da shi ba ma wannan gasar ba ne kaɗai damuwarsa, furcinsa gabaki ɗaya ta karkare ne akan matakin suna shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin duniya kamar yadda mai horo sun yi bayyana, kuma ba wai tunkaran gasar kawai ba, suna lissafin lashe gasar ta cin kofin duniya ne a cewar wannan mai horaswa. Yake ƙwarin gwiwansa ya burge ni, amma kafin sannadi ga gasar cin kofin UEFA Nations League a daidai wannan gabar. Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, yana cikin tawagar ƙwarai da gaske. Ya shirya tunkaran waɗannan wasanni kamar yadda Bruno ya faɗa. Aikinsa a cikin tawagar shine zura ƙwallaye, kuma a wannan matakin ne za su yi tsammanin Cristiano Ronaldo ya tashi ya zura musu ƙwallaye a cikin irin waɗannan wasanni ƙwarai da gaske. Wannan wasan babban wasa ne da manyan 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa fitattu za su kara da junansu. Lokaci ne irin lokutan da manyan 'yan wasa suke taka rawa tare da ba da furuci da kuma ba'azi a cikin manyan wasanni. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma abu guda ɗaya da zan gama shine wannan kara zai ƙayatar tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu ƙwarai da gaske. Bara mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad, wanda duk ƙungiyar da ta nasara a wannan kara tsakanin ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus to za ta tunkari ɗaya daga cikin ƙasar Spaniya ne kamar da ƙasar da ƙasar Faransa, wanda su ma shirye-shirye sun ɗauki ɗumi. Kuma ana sa ran cewa a ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa jerin ƙungiyar guda biyu su ma za su yi karan batta don a samu ƙungiyar da za ta bi sahun ƙungiyar da za ta samu nasara a wannan kara, domin mu san wasan ƙarshen yadda zai kasance a ranar Lahadi mai zuwa a gasar cin kofin UEFA Nations League. Ba amfanin ɓata lokaci a wannan gasa, ba amfanin ɓata lokaci. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr bayanai sun tabbatar da cewa ta rubuta takarda a hukumance tare da bayyana shirye-shiryenta wajen ganin cewa ta inganta tawaga kuma ta miƙa su Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar. Sun bayyana a cikin takardar a cikin rahotanni za su kifano ɗan wasan baya wato center back a turanci, ɗan wasan baya mai tsaron baya ta tsakiya.
Za su cefano fitaccen ɗan wasan tsaki a cikin rahotanni, kuma sun sanya Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a matsayin ɗan wasan da za su fita nema gadan-gadan a wannan kasuwa, kuma sun dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa sun kawo shi. Sun kafe kai da fata kamar da bayanan suka tabbatar domin ganin cewa sun inganta tawaga tare da aikata waɗannan bayanai. Kuma yunkurin duka ya kasance a matakin gamsar da Cristiano Ronaldo kada ya bar wannan ƙungiya ne ya zauna ci gaba da murza mata lida a cewar waɗannan rahotanni. A yi dai dan kai Cristiano Ronaldo ne ma na ga maka kai in ka dubi wani tayin kuɗi da suka masa ɗan bala'i na ana maganin zai dinga samun wajen ban miliyan 180 ne a duk shekara ba. Tayin da yake hannun sai zama ban miliyan 180 za su dinga biyan sa. Ina ga a wata ma zai dinga samun kusan miliyan 7 ɗan bala'i na. Duk sati ma wajen miliyan 3 za a dinga biyan sa billahi lazi. Ai ni ne shi zan karɓa me ya rage a ƙwallo ka ƙwallo 1000 ne yayi. Kawai dai dan Cristiano Ronaldo ne shikenan. Shi a ko menene zai so ya zama da cewa shine akan gaba kuma ya lashe kofuna shine babban matsalarsa. Zuciyarsa shine damuwarsa. Kafafuwan sun kare, ilimin yana nan a kansa amma kuma zuciyarsa ba za ta yadda ya haƙura da wasu abubuwan ba. Kar ka sha mamaki yanzu an cire shi a karawar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ɗin ran sai ɓaci. Duk da na ga kamar yanzu ya fara amincewa cewa shekarun sun ja, amma Ronaldo ne shi yasa yake burge ni. Zuciyarsa da zan samu irin zuciyarsa in dinga wasu abubuwa da gaske kamar yadda yake da na huta ina ga maka. Amma dai a wannan mataki sai dai mu zuba ido mu ga hukuncin Cristiano Ronaldo, wanda a baya rahotanni sun nuna cewa ƙwarai da gaske mashahurin dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal zai dangana, amma dai yanzu haka ana cewa waɗannan rahotanni sun kwanta dama saboda ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr kuma yanzu ta da cikin lissafin tana ƙoƙarin gamsar da Ronaldo da ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Dan wasa guda ɗaya tak a duniyar ƙwallon kafa wanda a hukumance ya zira ƙwallaye 935, babu wani ɗan ƙwallo ne ta aikata haka a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu. Alhajin Allah, mu dangana ƙasar Ingila sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ka san ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu har yanzu muhawara kan Benjamin Sesko da Victor Gyökeres bai kare ba. Ina ga mun yi magana kai kusan da minti 30 da Usman Ibrahim da ƙungiyar ta Arsenal mutanen Kalaba sai bayani yake ta yi. Shi bai gamsu da kaza ba, sansanin Arsenal kaza, Man City sun yi kaza, Arsenal sun yi shiru. Liverpool suna ƙoƙarin cefano Florian Wirtz, Arsenal ba su komai ba. Nace masa kare na Arsenal, wallahi na ga masa, nace masa yare na Arsenal ne. Yusuf ma sai da kira wai sun ga wasu sabbin bayanai da ke alakanta ƙungiyar ta Arsenal da jefano Victor Gyökeres. Nace waɗannan duk an bar su a baya ne, yanzu suke ƙoƙarin tasowa su zo matakin da muke. Waɗannan makararru ne, mun riga mun je nan tuntuni kuma mun wuce gabaki ɗaya. Kuma zuwan Andre Bata shine abin da ya sauya gabaki ɗayan lissafi a cikin sansanin Arsenal na cewar ƙungiyar ba ma Benjamin Sesko kaɗai za ta ɗauka ba, ana lissafin akwai Victor Gyökeres ƙwarai da gaske wanda ake ganin zai dangana wannan ƙungiya. Amma tabbacin da zan baka a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal babu wani lissafin da yake alakanta ta yanzu da Victor Gyökeres illa iyaka Benjamin Sesko. Ga rahotanni da suka ƙara nana da cewa a makon da ya gabata tattaunawa mai ɗumi kuma mai amfani ta gudana tsakanin Arsenal ƙwarai da gaske kamar da muka ka bayani da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig da ma jami'in Benjamin Sesko kamar da rahotanni suka bayyana. Duk waɗannan tambayoyi ko in ce duk waɗannan bayanai mun kawo su kuma tattaunawa ta gudana inda bayanan suka ƙara jaddada cewa tattaunawar ta gudana ne a yunkurin Arsenal na ganin ta fahimci abubuwa da dama kan wannan ɗan wasa, musamman contracting da yake da shi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Bayan nan sai darajarsa, wanda bayanan sun ce darajar ɗan wasan bata ma kai euro miliyan 100 ko fam miliyan 100 da ake ta bayanan cewa kuɗin ya kai ba. In ba ku manta ba na faɗa haka duka a cikin wannan shafin. Dangane da Victor Gyökeres da Benjamin Sesko duk na wannan bayanin ƙwarai da gaske. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a halin yanzu babu wata yarjejeniya da ta kulla har yanzu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, amma dai ana ganin cewa abubuwa za su tafi nan ba da jima ba, kuma dan wasan yana iya zama mallakin Arsenal din shi ma nan ba da jima ba kamar yadda bayanan suka tabbatar. Matsalan Arsenal kenan. Tunda Mikel Arteta ya zo ƙungiyar, maganan gaskiya an rufe rahotanni gabaki ɗaya sai wanda ake so ka ji shi ake baka. Shine inda matsalar take Arsenal. Duk wasu ƙofofi da ake fito da bayanai da zaka samu bayanan sirri gabas zai yamma kudu da arewa, na ga maka kowa ba sai dai dukakensa. Wala kowa sai dai buga dukakensa. Abinda Arsenal take so ka sani shi take ga maka. A shafukan sada zumunta ba, musamman majiyoyi masu tushe. Kowa zai ga maka, duk wani majiya mai tushe za ta ga maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu bayanin sa ya ƙare ne akan Benjamin Sesko, kuma Benjamin Sesko ne kaɗai suka sake mana bayani akan sa muka sani shikenan. Daga nan kuma sun datse kuma sun shu, ba wanda ya san me yake gudana a cikin sassanin ƙungiyar sai abin da kuma suka ga daman ba mu shine za mu ji daga bakin wannan ƙungiya ko shakka babu.
Bayanai kenan a cikin sansanin Arsenal wanda ni a matakin da na fahimci abubuwa ne nake gaya maka wannan. Kuma kai ma idan ka kula haka abubuwan suke tafiya, sai abin da Arsenal take so ka sani shi zaka sani. Kuma ni na gaya maka wannan muhawarar da ake tafka Benjamin Sesko, Victor Gyökeres, Benjamin Sesko, Victor, ka jira kawai. Bari mu zo ga kakan wasa mai zuwa. Ka kalli ƙwallon da Sesko zai buga, nan ne zaka gane cewa na san me nake faɗa lokacin da nake goyon bayan wannan dan wasan. Ku bar Arteta kawai aikinsa a daidai wannan gabar. Dangane da ɗan wasa Nico Williams a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa tabbas Arsenal tana son ɗaukan wannan ɗan wasa, amma bayanan sun karkare akan matakin da yake tabbatar da cewa ɗan wasan a daidai wannan gabar kuɗaɗe da yake buƙata na albashi shine inda babban damuwan yake. To ba a nan ma rikici yake baka baki da. Yanzu haka an bayyana cewa Athletic Club ta shirya zama a teburi da wannan ɗan wasa su gana domin ta inganta masa kontragi tare da bashi ƙarin kuɗi wanda zai dinga karɓar aƙalla fan miliyan 10 a ƙarshen kowane shekara, tare da kuma ƙara kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa, musamman idan har bai bar wannan ƙungiya a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa ba kamar da rahotanni suka bayyana. Da ce dai Arsenal ƙungiya suke sha ba za su siye shi ba. Maganarsa ya riga da ya kare shi kam. Ko giya suke sha miliyan 10 ana maganan wajen 300,000 da sati kenan fa. A magana ya riga da ya kare. Arsenal ba za ta taɓa rusa wato jadawalin albashinta saboda ta cusa ɗan wasa Nico Williams ba. Ni Nico Williams ba wani gamsu wani ɗan ƙwallon arziki ba ne ma da za a yana buga hankali akan sa ne. Da Allah da Annabi. Ka kalle shi karawansu da manyu me ba abin da ya shirman sa kawai buga. Kakan wasa ta bana sai ya kama yara ne yake bala'i, sai kuma ya je ƙasar Spaniya. Nan ma da yake akwai ɗan ƙwallo a wurin sai ka ga yana ƙoƙari. Saboda ya sani idan bai dage ba ƙwarai da gaske za a ci wurinsa. To wataƙila idan ya ji Arsenal ɗin ma ya kasance haka, amma dai albashinsa shine babban matsala, kuma zai wuya Arsenal ta sai wannan ɗan wasa, zan gaya ma cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. A ɓangaren gefen dai har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal tana ɗaukan wasu muhimman taku a halin yanzu domin ganin cewa ta ce fa Leroy Sane daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, wanda kontraginsa yake ƙoƙarin karewa kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasan an bayyana cewa yana son zama ne a birnin London saboda yana so ya kasance kusa da iyalansa kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Shi yasa ake ganin tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal nan ne wajen da ya dace da shi, kuma nan ne yake nazarin cewa zai iya dangana idan har ƙungiyar ta Arsenal ta iya kulle yarjejeniya tare da jami'insa, ya zama da cewa zai iya dangana ƙungiyar ya murza mata leda. Arsenal dai tana neman wanda zai mai gurbin Leroy Sane, mai gurbin Raheem Sterling ne kawai. Kasan Sterling yanzu ƙaryansa ya kare shi ma. To Arsenal tana neman wanda zai cike wannan gurbi ne kawai shikenan. Yawa in ba haka ba me za ku ji neman wani tsoho ɗan shekara 30 ma Leroy Sane? Sane ya gama ƙwallo ai. Shi ma yanzu ƙari shi ne kawai, sai dai a garata a karkare ta kawai shikenan a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. To dangane da Martin Zubimendi, ɗan wasan tsakiya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, bayanai yanzu haka sun tabbatar daga bakin wannan ɗan wasa. Kasan a sanyin safiyar Talatin da ta gabata ne aka fito da bayanai tare da wallafa hotunan sa na cewa yana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yana gwajin lafiya kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasan ya bayyana cewa magana ta gaskiya shine irin waɗannan abubuwan duk misalai ne dangane da irin abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa. Ya ce duk wannan sun kasance abubuwa ne da suke gudana a duniyar ƙwallo, shi yasa shi ma da ya ga waɗannan hotuna ya wallafa hotuna domin ya tabbatar wa duniya cewa baya sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, yana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske yunƙurin sa kenan, kuma ya tabbatar da haka duba da cewa ya fahimci mutane sun gane cewa yana sansanin ƙasar Sifaniya ne ba sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal ba kamar da bayanai suka tabbatar. Dangane da makomarsa da aka tambaye shi ya bayyana cewa a halin yanzu ba shi da wata masaniya ko kuma ba shi da wani bayani da zai bayar, kuma yana ganin kasuwar musanyar ɗan wasa ta bana za ta kasance kasuwa mai matuƙar tsayi kamar da ɗan wasan ya bayyana, inda ya bayyana cewa akwai damammaki da yawa akan teburinsa a halin yanzu. Yana da waɗannan damammakin. An tambaye shi dangane da sake haɗewa tare da mai horas da 'yan wasan Real Madrid Xabi Alonso su aiki tare, ya bayyana cewa ba zai iya ɓoye wannan bayani guda ɗaya na cewa Xabi Alonso shine mutumin da ya tashi yana kallo a matsayin ɗan wasan da yake bibiya da kuma kwaikwaya a harkar ƙwallon kafa kamar da ya bayyana. Ya bayyana cewa ya kasance cikin mutane da suka kasance wanda suka yi sa'a duba da cewa sun yi aiki tare da Xabi Alonso a karamar ƙungiyar ta Real Sociedad kamar da Martin Zubimendi ya bayyana. Akwai rahotanni da suka fito bayan waɗannan bayanan gabaki ɗaya da suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ita ce ba ta so a kammala wannan yarjejeniya yanzu, a kammala komai da komai kan ɗan wasa Martin Zubimendi yanzu haka, saboda tana so ne ɗan wasan ya zama da cewa ya shiga cikin littattafanta na kakan wasa mai zuwa, cefanar da shi ba wannan kakar da ake shirin karkarwa ba. Ƙarshen watan Yuni idan ta kammala, ana shiga watan Yuli, an shiga sabuwar kalandar ƙwallon ƙafa, an shiga sabuwar shekarar ƙwallon ƙafa. To ƙungiyar ta Real Sociedad tana so ya kasance a cikin wannan lissafi ne, ba a lissafin da ake ƙoƙarin karkarewa a watan Yunin nan da muke ciki ba kamar da bayanan suka tabbatar.
Nace to kaji abin da yake katse ku akan wannan yarjejeniya, shi yasa har yanzu bata kammala ba. Amma Arsenal ta kulle yarjejeniya, ta amince za ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin Martin Zubimendi euro miliyan 60 tun da daɗewa. An riga an tabbatar da wannan yarjejeniya ta kullu, don haka duk wata hayaniya da ake kawai zance ne na banza. Don haka za mu jira watan Yuli mu ga abin zai kasance, tunda abin da Real Sociedad take buƙata kenan kan Martin Zubimendi, dan wasan tun tsakiya a daidai wannan gabar. Alhajin Allah, mu dangana Real Madrid kawai. Shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin Club World Cup shine abin da ya karaɗe sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid insha Allahu. To bayanan sun tabbatar da cewa 'yan wasan ta na baya da suke jinya da sauran 'yan wasan ƙungiyar da suke jinya, musamman Antonio Rudiger da David Alaba, ana ganin cewa ba za su iya kasancewa a shirye domin tunkaran gasar cin kofin Club World Cup ba. Rahotannin sun bayyana cewa ba su kaɗai ba. Ferland Mendy, Endrick da Eduardo Camavinga duka ba za su iya kasancewa a shirye domin tunkara wannan gasa na cin kofin Club World Cup da zai zo a tsakiyar watan Yuni kamar yadda rahotannin suka bayyana ba. Rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana da sha'awar cefano akalla ɗan wasan tsakiya a wannan kasuwa da kuma ɗan wasan gaba kafin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup din kamar yadda rahotanni suka bayyana. Nace to da irin wannan tafiyan da suke yi gaskiya abin ba zai yi ba. Sai sun tashi sun farfado gaskiya, sai sun tashi sun farfado. Kuma gashi yanzu akalar ƙungiyar ya ma sauya ne gabaki ɗaya, an mai da hankali ne akan tunkaran menene suna abin gasar cin kofin Club World Cup da kuma yunkuri na ganin cewar sun cefano matasan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru. Yauwa sun manta da lamarin Alvaro Carreras ma, dan a ranar Talatin da ta gabata babu wani bayani kan Alvaro Carreras ko guda ɗaya daga wata majiya mai tushe ƙwarai da gaske. Bayanan da sun karkare ne kawai akan dan wasa Mastantuono wanda zamu je kansa ƙwarai da gaske a halin yanzu, duba da cewa Real Madrid ta kai wani yaki na musamman wajen ɗaukan wannan dan wasa. Na ga muku kuma da lamarin David Alaba da shi da Antonio Rudiger gabaki ɗaya, har da Ferland Mendy zan kara shi a cikin lissafin. Endrick dai yaro ne, Camavinga kuma akan wasan da ta gabata ma sai a hankali, shi ma sai ya farfado. In ba haka ba kasuwar musanyar dan wasa mai zuwa zan iya cewa a sallamar da shi, na ga maka billahi lazi, dan ko kakan da ta gabata ma gwagwarmayarsa kawai baya nan baya can, babu tabbaci akan komai da yake wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Amma kaga Antonio Rudiger da shi da Ferland Mendy da David Alaba, ku sallamar da su kai ku samu waɗanda za su mai gurbin su akan idan su shikenan. In ni ne Xabi Alonso, Rudiger ma kallon mu zai, Asensio zan dinga saka, billahi lazi Asensio zan dinga sa, da Raul Asensio da shi da Dean Huijsen din, in bar su kawai su fahimci kansu a filin wasa. Duk wani tashin hankali da za a yi su biyu ne za su dinga buga mu wasa, sai dai ina son hutar da su, sai yi amfani da Antonio Rudiger. Allah kuwa wato duk ba taron arada da ka ba ne, kuma ƙwallon zamanin yanzu ma da yake na yara ne, dan bala'in nan yara ne za su yi ta buga maka. Kaga shi Xabi Alonso ana sa ran cewar mako mai zuwa, ranar Litinin mai zuwa, zai isa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ya kama aiki kamar yadda rahotanni suka bayyana. Amma saboda wasannin ƙasashe da za a fafata tare da raunukan 'yan wasa da suka yawa a cikin sansanin Real Madrid, 'yan wasa mutum biyar kaɗai kamar da muka kawo bayanai a kwanakin baya su ne za su kasance a wannan sansanin atisaye na farko da mai horo su zai jagoranta. Akwai 'yan wasan baya mutum uku, Fran Garcia da shi da wato ɗan wasa Raul Asensio da kuma Lucas Vazquez a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid ɓangaren tsaron baya. Sai ɗan wasan tsakiya guda ɗaya Dani Ceballos da shi da Rodrigo, wanda an bayyana cewa su ne mutum biyar kaɗai da Alonso zai samu a cikin sansanin ƙungiyar a lokacin da zai dangana domin fara shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Club World Cup kamar yadda rahotannin suka bayyana. To bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance, sauran za su zo ai. Daga zaran an karkare UEFA Nations League da shikenan. Duk ya duk ritsi, in bai samu wasu da ƙasar Jamus ba zai samu wasu da ƙasar Faransa nan ba da jima ba, in bai samu wasu da ƙasar Faransa ma zai samu na ƙasar Spaniya. Dole ne ƙasar Portugal ne dai ina ga Real Madrid din bata da wasu 'yan wasa ƙwarai da gaske a cikin togar ƙungiyar, amma waɗannan guda uku tabbas na san akwai su. Ko da yake ƙasar Jamus din ma dai Antonio Rudiger ne baya nan. To dai ƙasar Spaniya da ƙasar Faransa ɗaya daga cikin su dole za ta yi adabu da wannan gasa. In ta yi shikenan, kaga dai shi duk inda ta yi ruwa rijiya ne, hankalinsa a kwance ke kusa ka bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yana buƙatar 'yan wasan su dangana ƙungiyar domin ɗan aiki tukuru domin shirye-shiryen tunkaran wannan gasa na cin kofin Club World Cup, tun da Real Madrid tana so ta kasance ƙungiya na farko a tarihi wanda za ta lashe wannan gasa. Ka san akwai wani sabon baji da aka kawo na musamman wanda za a ba duk ƙungiyar da ta lashe wannan gasa, za ta sanya shi a jikin rigunan nan da tsawon shekaru 4 kafin a ƙara murza wannan gasa. Kaga mu babban kamu ne ƙwarai da gaske. Bayanai a cikin sansanin Real Madrid sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta shirya a halin yanzu ta tura tare da kowace ƙungiya ce wajen neman ɗaukar ɗan wasa Mastantuono kafin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup. Rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta tuntuɓi ƙungiyar wannan ɗan wasa domin ta sani shin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta kulle yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa ne Ko ya ne abin yake a halin yanzu? An bayyana cewar PSG ita ce kan gaba wajen ɗaukan wannan ɗan wasa, amma kuma za a jira a ga abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta yi, saboda Real Madrid tana da hatsari kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewa tabbas Real Madrid tuni ta tura Juni Calvert ya dangana birnin Buenos Aires domin ganin cewa ya ci gaba da aiki domin kammala wannan yarjejeniya da zama da cewa ta kammala tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta River Plate kan wannan ɗan wasa. Rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasa Mastantuono ya gana tare da Luis Enrique mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Real Madrid tana ganin cewar yarjejeniya akwai sarƙaƙiya a cikinsa, duba da cewar a kwanakin baya duk da sun samu matsala tare da jami'in wannan ɗan wasa, amma yanzu an shawo kan matsalolin gabaki ɗaya. Ƙungiyar ta PSG ne suke ganin matsalarsu a cikin wannan yarjejeniya, amma jami'in an bayyana cewa sun shirya matsalolinsu, sun gyaro kan matsalolinsu, an gyara mu'amala, kuma an shirya domin ganin cewar idan har Mastantuono ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, jami'in ba zai kawo wani damuwa ba, za a sale wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar ko shakka babu. An bayyana cewa rahotannin sun ƙara nana da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ita ce kan gaba a cikin wannan yarjejeniya, amma kuma Real Madrid tana da hatsari kamar da na ga maka, dan an kawo misali da ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid, irin yunkurin da Real Madrid ta cikin kankanin lokaci ta ɗauke shi ya zama mallakin ta ba tare da wani ɓata lokaci ba, ya zama da cewa ta shammaci duniya tare da bada mamaki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da kuma sace wannan ɗan wasa. Shi yasa ake ganin har yanzu yaƙin bai kare ba, Real Madrid tana iya zuwa ta yi abin da ta saba, ta sha kan kowa da kuma zarce kowa tare da ɗaukan wannan ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to shikenan, sai dai mu jira mu gani. Mastantuono dai ga ka ga manyan ƙungiyoyi guda biyu. Na garan yana da tsayi, yana da ɗan takaitaccen ƙarfin sa, dai yana da ƙwallo da ya iya bugawa, ya ɗan gamsar a irin shekarunsa, kuma da alama shekaru masu zuwa za su kasance shekarun da zai nuna iyakar iyawansa a duniyar ƙwallon kafa. Amma yanzu hukunci ya rage gare shi ya nazari akan ƙungiyar da za shi, ƙungiyar da tafi dacewa da shi, ƙungiyar da idan ya je zai taimaka tarihinsa na murzalida ya kuma ci gaba ba ci baya ba a daidai wannan gabar. Real Madrid din an bayyana cewa a halin yanzu ta nuna sha'awar cefano dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax Abdallah Wazani. Bayanan sun tabbatar da cewa wannan dan wasa an haife shi ne a shekara ta 2009, kuma ya lashe kyautar gwarzon dan wasa a gasar cin kofin wato nahiyar Afirka na 'yan ƙasa da shekara 17 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa na ce maka Real Madrid yanzu ta mai da hankali ne kawai kan cefanin matasan 'yan wasa. Ba bayani kan Alvaro Carreras, shiru kake ji tsakiyar fili, ba wani rahoto. Tunda Carreras an ce sai dai su biya kuɗi euro miliyan 50, sun ce su kuma ba za su biya ba. To bari dai mu jira mu gani, shine kawai abin da za mu ce a halin yanzu. Eh, bari mu jira mu gani. A ciro kuɗi Madrid a ci ne ba matasan 'yan wasa kaɗai ba, a sai 'yan wasan da za su taimaka ƙungiya ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an kai ga tudun mun tsira a kakan wasa mai zuwa bayan gwagwarmayar da aka yi a kakan wasan da ta gabata. Alhajin Allah, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, akwai sauran aiki a gaba na fa. Ga Barcelona, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ga Manchester United, ga Manchester City, ga Liverpool. Kai, ba ɓata lokaci. Robert Lewandowski, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewar kakan wasa mai zuwa yana da tabbacin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta ƙara gyara shirinta kuma za ta kasance ƙungiya mai haɗari a kakan wasa mai zuwa ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Xabi Alonso. Kasan sun murza tare da Alonso a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Shi yasa ke waɗannan kalaman, kuma ya san hatsarin Alonso tun lokacin da suke murza da tare ko shakka babu. Ban ga laifinsa ba. Kowa ma ya sani Real Madrid za ta farfaɗo kakan wasa mai zuwa ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Alonso. Ne za ta farfaɗo. Eh, kuma abin daɗi yake min saboda kakan wasa mai zuwa za ta kasance kakan da za a tafi kan a yaƙi ta hanyar da dace wajen ganin cewar Allah shi kofuna. Ba wai ya zama cewar kai tsaye wata ƙungiya ta ja ragamar gasa kawai har ƙarshe. A Barcelona da Real Madrid, alajin Allah, su cire riguna, su ɗauki safar hannu su sanya a shiga cikin akwati a haudan bi kawai, shine damuwar mu. Kakan wasa mai zuwa za a samu wannan insha Allahu a gasar cin kofin La Liga. To a daidai wannan gaba, dangane da mai tsaron raga da ƙungiyar ta Barcelona take shirin cefanowa Joan Garcia, bayanai sun tabbatar da cewa mai tsaron ragar ya riga ya sa halewa Barcelona, kuma a shirye ke domin ganin cewa ya sanya hannu akan contract shekaru 5 a cikin sansanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewa babu abin da ya kammala tukuna, amma Barcelona tana da ƙwarin gwiwan cewa komai zai kammala nan ba da jima ba, duba da cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu domin wannan ɗan wasa ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tattaunawa tana ci gaba da gudana tsakanin jami'in wannan ɗan wasa da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda ake ganin cewa fa yanzu kan komai fa ya farga ya kammala gaskiya a cikin rahotanni. Eh, ana iya cewa komai ya kammala.
Duk da cewa bai gama kammala ba, amma tunda dan wasan ya sa halewa Barcelona shikenan magana ya riga da ya kare. Ita kanta Espanyol ta amince cewa Joan Garcia ba mallakin ta ba ne a halin yanzu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zai dangana. Yawa ya riga gana da iyalansa. Kuma rahotanni sun ci a wannan gana da suka yi a cikin gida tare da iyalansa sun riga sun zahalewa ya sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol din zuwa birnin Barcelona a ciro ɗin rahotanni ƙwarai da gaske. Joan Garcia bayanai sun tabbatar da cewa yana buƙatar tabbaci ne kan abubuwa guda biyu kawai. Dama yana buƙatar tabbaci kan mintunan murzalida, yana kuma buƙatar ƙarin tabbacin cewa idan ya zo ba zai fuskanci irin gwagwarmayar da Dani Olmo ya fuskanta wajen maganar rajista a cikin sassanin wannan ƙungiya ba. Nace da gaskiyanka, eh da gaskiyanka, kada ka zo ka zama ɗan kallo kai ma. Ya zama da cewa kana cikin jadawalin 'yan wasa da ake biya albashi amma kuma baka saka murzalida ba. Musamman yanzu da ake harin tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ban ga laifinka ba. To nazarin su kenan. Kuma Hansi Flick yanzu bayanai sun nuna cewa ƙwarai da gaske mai horaswa ne shi wanda ya yanke hukuncin amfani ne da wannan mai tsaron raga a matsayin lamba ɗaya a sansanin Barcelona a kakan wasa mai zuwa. Na riga yanke wannan hukunci gaba ɗaya. Yawa dan rahotannin sun ce an riga an ga mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen zai iya barin ƙungiyar, duk da yana da sauran contract shekaru 3 a cikin sansanin ƙungiyar, kuma zai iya duk abin da yake so da makomarsa a halin yanzu. Amma dai Barcelona abu guda ɗaya da ba za ta iya ɓoya ba shine ba ta buƙatar wannan mai tsaron raga, musamman idan har ta samu ta kammala ɗauko mai tsaron ragar ƙungiyar ta Espanyol Joan Garcia a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Lissafi ne mai kyau fa, billahi azum ina gama lissafi ne mai kyau. Joan Garcia nan tabbas mai tsaron raga ne wanda in ka kalli rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol kana iya gamsuwa cewa shine hanyar da ya dace wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ɗauka a halin yanzu. Szczesny ma yayi ƙoƙari, kakan da ta gabata ya taka rawa ƙwarai da gaske, ya ba da muhimmiyar gudunmawa, amma kaga 'yan wasannin ƙarshe-ƙarshen nan fa da Stegen ne dawo fa ido fa ya rena fata fa, Allah ko ido ya rena fata. Ka tuna kara da Villarreal ɗin nan mana, kawai sai zauna a zare, kawai sai a buga ƙwallo, kawai sai zaman sa a zare, sai a zo har sai an zo an ci shi. Abin da ya fi bani mamaki shine an buga wasan mintuna 90 gabaki ɗaya, an buga masa ƙwallo uku, an zira masa ƙwallo uku, bai tura ko ɗaya ba, bai tura ƙwallo guda ɗaya a cikin harin da aka kai na zira ƙwallo a cikin ragar, duka an zira masa su a raga, an gaya maka harin zira ƙwallo uku, ƙwallo uku a raga. Allah sauƙi, eh Allah sauƙi shine kawai abin da zan ce. Amma dai in Barcelona ta mallaki wannan mai tsaron raga ta ɗauki hanyar da ya dace a kakan wasa mai zuwa ta rage hawan jini wa magoya bayan ta gaskiya. Kada su Alhaji Aliyu Salamu wuta su zo ana ta hayya hayya da su suna bacci ana wasa saboda jinin su ya hau. Su Nura Wailari shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi ma yanzu kakan wasa ya tafi ya je hutu tukuna. Yawa sai an dawo tukuna za a dawo ƙwarai da gaske a cigaba da takara. San Club World Cup sai an ci Madrid, in an ci Madrid za ga kowa ya fito, billahi lazi mu je zuwa dai. Eh ƙwarai da gaske bari a zo Club World Cup din. Bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin Barcelona yanzu daga zaran ta kammala ɗaukan dan mai tsaron raga Joan Garcia, hankalinta zai karkata ne kan Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Joan Laporta tare da Deco bayanai sun tabbatar da cewa sun amince wannan dan wasa ƙwarai da gaske na ɗaya daga cikin 'yan gani kashenin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, magoyi bayan ƙungiyar ne, kuma a shirye yake ya tilasta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da sallamar da shi ya dangana sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Bambancin da ƙungiyar ta lura kenan a kasuwan da ta gabata tsakanin Dani Olmo da shi da Nico Williams, shi yasa ta mai da hankali wajen ɗaukar Nico Williams ba ɗan wasa wato menene sunansa, shi yasa ta mai da hankali wajen ɗauko Dani Olmo ba ɗan wasa Nico Williams ba, kamar yadda rahotannin suka tabbatar a halin yanzu. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr tana ci gaba da aiki tukuru a halin yanzu wajen ganin cewa ta ɗauko wannan ɗan wasa wato Luis Diaz. Amma dai Liverpool an bayyana cewa hankalinta a kwance ke, ta sani za ta samu kuɗaɗe da take buƙata kan wannan ɗan wasa, dan tana nazari ne na samun maƙudan kuɗaɗe aƙalla euro miliyan 85 kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa a wannan shafi a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin za su kasance tun daga shi Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa ta ma sauya lissafin daga baki ɗaya wajen cefano sabon lamba biyu, musamman bayan rawar da wato ɗan wasa Eric Garcia na ƙungiyar ta Barcelona ya taka a ƙarshen kakan wasan da ta gabata. A gaskiya ƙoƙari ya cancanci a bashi dama. Matsalarsa kawai lafiya ne, yana da saurin gajiya ne, yanzu zaka ga ya ƙone gabaki ɗaya kamar an masa mugun duka. Shine babban damuwarsa, kuma gashi yana tafiya raunuka. A shirye-shiryen ƙasar wato Sifaniya na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Faransa, dan wasa Lamine Yamal ya gana da manema labarai a daidai wannan lokaci. Akwai kalaman da yawan da sun ja hankali na. Nace ya kamata ƙwarai da gaske mun nazartu tare da tattaunawa dangane da waɗannan kalamai na wannan matashin dan wasa. Ya bayyana cewa lokacin da ya fara taka leda Ya fara taka leda ne mutane suna kallon sa a matsayin ƙaramin yaro. Amma yanzu duk duniya wato mahaifiyarsa ne kawai take kallon sa a matsayin ƙaramin yaro. Kowa kallon babba yake masa kamar da ɗan wasan ya bayyana. Ya ce dole ka girma. Kana da ɗakin wato canja kaya da manyan 'yan wasa, fitattun 'yan wasa, gogaggun mutane, manyan 'yan wasa, manyan 'yan ƙwallo a duniyar ƙwallon kafa. Yace kai ma dole ka samu wannan gogewar a cewar ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya bayyana cewa ya girma cikin hanzari. Kuma ƙungiyoyi yanzu haka suna kallon sa ne a matsayin ɗan wasan da kamar ya gama cimma wata nasara duka a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Ya gama wannan, shi yasa ya bayyana cewa kalubalen kullun karuwa yake, shi yasa shi ma kullun yake tashi ga kalubalen, yake taka rawa fiye da yadda ake tsammani a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Yake in ya fita a mota yana kallon mutane suna sanya rigunansa a birnin Barcelona, tituna gari gari daban-daban. Yace shi abin yana bashi mamaki saboda bai taɓa ganin wani ɗan shekara 17 da magoya bayan ƙungiyarsa suke sanya rigunansa kamar yadda magoya bayan Barcelona suke sanya rigunansa shi Lamine Yamal ɗin ba, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga bakin wannan matashin ɗan wasa. Kaga irin waɗannan kalaman su ne suke sa nake ɗora alaman tambaya kan shekarun yaron nan. Billahi lazi, ka ji maganganun da yake ba. Maganar sa na cewa wai yana ganin sa kamar ɗan wasan da ya cimma komai, to irin waɗannan kalaman a dole kowa ya gamsu cewa ka cimma komai. Alvaro Morata na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya bayyana fatan sa karar a fili na cewa yana sa ran Lamine Yamal zai lashe kyautar Ballon d'Or idan aka zo ba da ita. Ya bayyana cewa in har ana magana sauya fasalin wasa ne, in har ana magana ba da guduma a wasanni ne, in har ana magana ɗan ƙwallon da zai shiga wasanni ya ba da martanin da zai sauya gabaki ɗaya wasan, babu ɗan ƙwallon da ya kai Lamine Yamal a cewar Alvaro Morata. Luis de la Fuente mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Spaniya shi ma bayyana cewar Lamine Yamal ɗan wasa ne da zai iya lashe kyautar Ballon d'Or kuma zai ji daɗi ƙwarai da gaske idan har ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya ta samu ɗan wasa bayan Rodri ya lashe wannan kyauta. Bar su da kalamansu a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewar shekaru 2 a jere yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana karya dokoki yawa na hukumar ƙwallon kafa ta duniya, Financial Fair Play, zance ne na kuɗi gabaki ɗaya. An bayyana cewa yanzu ƙungiyar ta Barcelona ta karya wannan doka sau biyu a jere. Kuma ana ganin cewa a kakan wasa mai zuwa Barcelona za ta fuskanci hukuncinta. Na farko an bayyana cewa tana iya fuskantar hukunci wajen rage mata yawan 'yan wasa da za ta yi rijistar su a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya. Ɗaya kenan. Hukunci na biyu, an bayyana cewa za a iya rage mata maki a gasar cin kofin La Liga a zabtare wasu kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to za a fara ana bin su bashi kenan, tashin hankali. Akwai rikici a cikin sansanin Barcelona. Ana sa ran cewa hukumar ƙwallon kafa ta yi wato nahiyar Turai UEFA za ta ba da bayani nan da 'yan kwanaki masu zuwa, musamman kafin ƙarshen wannan wata, kan wannan hukunci da ake ƙoƙarin ɗauka akan wannan ƙungiya. Nace to kaji inda rikici ya balle kuma kenan yanzu a cikin sansanin Barcelona, alajin Allah. Hukunci ake ƙoƙarin ɗauka saboda ƙungiyar ta karya doka sau biyu a jere, doka na maganin kuɗaɗen shiga cikin sassanin ƙungiyar da kuma kashe kuɗaɗen kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To yanzu doka zai hau kansu. Ana maganin hukuncin rage yawan 'yan wasa da za ta iya wa rajista. Ana maganar ɗaukar hukunci na ganin cewar ƙungiyar an zabtare mata maki tare da binta bashi tun kafin makakan wasan ta kama a ciro waɗannan bayanai. Kuma ba wai za a yi ɗaya ne a bar ɗaya ba, na ƙoƙarin amfani da duka biyu ne. In aka rage muku maki, aka bi ku bashin maki, aka kuma ɗauki ɗan wasan ku aka ce ba za ku iya rijista ba, ban haɗa ku da aiki da wannan uban wasannin da za a buga. A'a, ko kai su kotun ɗaukar ƙara na wasanni, me ake cewa Court of Arbitration for Sports. Ku je can kawai a karkare ta ƙwarai da gaske. Kai mu koma ƙasar Ingila, sansanin Chelsea da Manchester United tare da Manchester City har ma da Liverpool akwai sauran rikici fashi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewa tana fatan ɗan wasan ta na gaba sabo Liam Delap da take shirin tabbatar da kammala ɗaukansa tare da Nicholas Jackson za su yaƙi neman gurbin murzali da a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Inda har yanzu Chelsea aka bayyana cewa tana nazari wajen ganin cewa ta kawo Hugo Ekitike daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, duk da tana fatan waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu za su shiga yaƙin neman gurbin murzali da a cikin sassanin ƙungiyar. Nace abu mai kyau ne ka samu irin waɗannan 'yan wasan guda biyu, amma zan iya baka tabbacin cewa bayan shekara ɗaya, ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan zai nemi hanyarsa. Ƙwarai ku da gaske, musamman idan aka zo gasar cin kofin duniya, ɗaya daga cikin su ya rasa gurbin murzali da a ƙungiyar ƙasarsa, to tabbas zai ɗaga jijiyan wuya ce sai ya bar ƙungiya, dan zai je nemi lokacin murzali da ƙwarai da gaske. Ɗan wasa fitattu ba sa yarda su zauna a lokacin da ko a ƙungiyar da ba za su samu isasshen lokacin murzali da ba a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga lamarin Chelsea tsakanin ta da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inda Ipswich Town domin tabbatar da Liam Delap ɗin tukuna kafin mu san yadda yaƙin zai kasance tsakanin waɗannan 'yan wasa guda biyu, domin ganin cewa an yi yaƙin neman gurbin lamba 9 kai tsaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Alhajin Allah, Chelsea bata zo da wasa ba a wannan kasuwar ita ma. Ƙungiyar ta Chelsea yanzu an bayyana cewa ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan dan ta kulle yarjejeniyar cefano mai tsaron raga Mike Maignan daga ƙungiyar ta AC Milan, kamar da bayanai suka tabbatar. Enzo Maresca ya riga ya sahale wa Chelsea ta fita neman wannan mai tsaron raga 100%, saboda yana ganin shi ne mutumin da ya dace da irin salon wasan da yake son amfani da shi a kakan wasa mai zuwa. Maresca dai an bayyana cewa ya imanin wannan mai tsaron raga Mike Maignan shi ne mai tsaron ragan da zai kai kungiyarsa amma ga mataki na gaba wajen buga ƙwallo da kafa tare da raba ƙwallo a ɓangaren tsaron baya, kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Na ce to ai kaji inda duk yake. Yawa, Mike Maignan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan mai tsaron raga ne wanda tabbas ya kamsar. Kuma babban abin da mutane suke mantawa da shi shine, ka gane, ainihin aikin mai tsaron raga shine ya tare gidansa, kada ya bari ƙwallo ta shiga ragarsa, shine ainihin aikinsa. Mataki na biyu kuma shine za a maganan wannan buga ƙwallo da kafa. Amma kuma yanzu kowa mai horoswa zai ce maka ai ya iya raba ƙwallo, ya iya raba ƙwallo, ya iya raba ƙwallo. Shi yasa mun suka je suka siyo Andre Onana. Ina Onana ya kai su? Ya kai su makabarta. Ana shirin binne su yanzu. Dan ma dai ƙungiyar kamar ta farfado ne a halin yanzu ƙwarai da gaske. Amma shi Maresca yana ganin cewa Mike Maignan shine mutumin da ya dace, kuma jerin ƙungiyoyin guda biyu sun ma riga da yanzu haka sun shiga tattauna domin ganin cewa wannan mai tsaron ragabar AC Milan ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ana maganin kuɗaɗe fan miliyan 25 zuwa 25 tare da wasu kuɗaɗen ƙari shine abin da zai biya buƙata wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta mallaki mai tsaron raga Mike Maignan daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewar ƙwarai da gaske a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ana ganin akalla dai kashi 60 cikin 100 wannan yarjejeniya zai kammala. Chelsea za ta mallaki mai tsaron raga Mike Maignan. Na ce to mai tsaron raga Mike Maignan zai zo ya fasa jerin ma tsaron ragan Chelsea kenan. Na ga suna maganar su Petrovic, suna maganar su menene Jorgensen da suke cikin sassanin ƙungiyar, ga Robert Sanchez yanzu haka, Arrizabalaga zai dawo. Akwai wani mai tsaron ragan su wanda na ga sunansa amma sunan ya kwanta mun. Nace duk masu tsaron ragan Chelsea, babana Chelsea akwai yan ƙwallo. Ina ga maka billahi lazi akwai yan ƙwallo wuce tunaninka, suna nan birjik, wasu ma sai ka manta da su an yi magana zaka tuno su. Ashe mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, yadda abubuwa za su gudana a cikin sansanin wannan ƙungiya, tun da gashi sun riƙe wuta domin ganin cewa sun kawo Mike Maignan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a daidai wannan gabara. Rahotanni a cikin Chelsea har yanzu sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana tattaunawa, kuma tattaunawan ta ɗauki ɗumi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund domin ta ɗauki ɗan wasa Jamie Gittens na ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewa tabbas ta Chelsea za ta yi tayinta na farko nan ba da jima ba domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Kuma ana ganin dai shi ma kuɗin da ake buƙata sama da fan miliyan 30 ne tare da wasu kuɗaɗen ƙari, wanda ake ganin cewar Chelsea tana fatan za ta ƙulla wannan yarjejeniya nan ba da jima ba, kuma komai zai kammala tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Jamie Gittens ya bar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Tattaunawa ta ɗauki ɗumi ne a daidai lokacin da shi ma Jadon Sancho aka tabbatar da cewa zai adabo da ƙungiyar Chelsea, zai dawo Manchester United. Kuma Manchester United za ta karɓi kuɗaɗe wanda ya kasance kamar wani hukunci ne ga Chelsea. Fan miliyan 5 za ta ƙara mata akan wannan kuɗi na aro, wanda kamar shine hukuncin ƙungiyar Chelsea da ke ɗaukan wannan ɗan wasa. Rahotannin sun ce wai ƙungiyar ta Chelsea ta gagara kulle yarjejeniya ne na albashi da Jadon Sancho. Na ce ya kamata mu samu cikakken bayani ƙwarai da gaske kan wannan lamari. Nawa Sancho ke buƙata? Nawa ne ta yin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na albashi da take masa? Shine abin da nake so na sani. Amma bai kamata su bar shi ta ba. Tun daga shi kamar ya fara samun kansa a cikin sansanin ƙungiyar, ya fara samun rayuwa. Manyu kuma ba ta da wani shiri ko na minti guda na ganin ta ba da lokaci wa Jadon Sancho ya buga mata leda a cikin sansanin ƙungiyar a halin yanzu. Babu wannan shirin ko na minti guda. Da Chelsea ta riƙe abinta dan ya fi su wannan Mykhailo Mudryk din, ni in ga maka ma zan ɗauke shi a gaban Noni Madueke. Gwamma gwamma Pedro Neto ina iya saka shi a ɗaya ɓangaren in sa Jadon Sancho ana. Shi yasa ƙungiyar ta Chelsea yanzu take motsi ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta kawo Jamie Gittens. To Bari dai mu jira mu gani, amma ni ne ma har Nicolas Jackson zan iya saka shi a gefen nan, musamman yanzu da ƙungiyar take ƙoƙarin cefano Hugo Ekitike daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Duk da tattaunawa ba ta yi nisa ba, amma an ɗauki hanya wajen ganin cewa Chelsea ta yi ƙoƙarin cefano ɗan wasa Hugo Ekitike ta haɗa shi da Liam Delap tare da Nicolas Jackson ɗin. To in haka ta faru shikenan. Amma dai Sancho yanzu kan shi da kansa ma ya rubuta a shafin sa na X, wato Twitter, na cewa fa magana ya riga da ya ƙare. Ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya koma birnin Manchester, sansanin Manchester United. To a Manchester United din, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ita kuma ta shiga tattaunawa ne da West Ham United domin ganin cewa an yi musanyar ba ni gishiri in baka manda. Sancho yana son zama a birnin London. Manyu tana ƙoƙari ne na ganin an yi musanyar ba ni gishiri in baka manda tsakanin Jadon Sancho da shida dan wasa Muhammad Kudus na ƙungiyar ta West Ham United a cikin rahotanni. Nace eh, ai da kun yi babban kamu kwa. Eh, da kun ga wani ƙarin babban kamu ne a cikin sassanin Manyu ba. A radon Allah in suka ba da Sancho aka ba su Kudus, to sun ƙara cefanin wani ɗan wasa mai nagarta wanda zai kai su ga mataki na gaba ƙwarai da gaske. Sosai mako, amma dai waɗannan rahotanni sun fito ne irin akan hanya kawai suka zo suka wuce, amma za mu zuba ido kan wannan tattauna da take ci gaba da fitowa a cikin sassanin Manyu, rahotannin da suke alakanta Manchester United da kawo ɗan wasa Muhammad Kudus daga West Ham United, yarjejeniyar ba ni gishiri in ba kamar da tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu, Kudus da shi da Jadon Sancho. To a cikin sassanin Manyu, tun a sanyin safiyar Talatin da ta gabata aka tashi da bayanai masu daɗi a cikin sassanin ƙungiyar, tun da kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes ya tabbatar da cewa ba zai adabo da ƙungiyar ba, ya yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, zai ci gaba da murzale da wa Manchester United a kakan wasa mai zuwa kamar yadda kaftin ɗin ƙungiyar ya bayyana. Bayanai daga bakin Fernandes sun tabbatar da cewa ya yanke wannan hukunci ne saboda shi kansa ya gamsu lokacinsa a nahiyar Turai bai kare ba, yana son murzale da a matakin farko a duniyar ƙwallon kafa, yana son lashe kofuna a matakin farko a duniyar ƙwallon kafa, kuma yana ganin akwai sauran guduma da zai iya ba Manchester United a kakan wasa mai zuwa da ma shekaru masu zuwa. Fernandes ya bayyana cewa bayan ganawa da iyalansa ne yanke wannan hukunci ƙwarai da gaske na cewar zamansa a nahiyar Turai shine abin da ya dace a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa sun gana da mai horaswa Ruben Amorim. Amorim bai ɓata lokaci ba wajen tabbatar masa da cewa yana buƙatar ya kasance ainihin tsakiyar abin da Manyu take so ta yi a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa da kuma kakan wasa mai zuwa, tare da yunƙurinsu na farfaɗo da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Nace ban sani ba. Eh, wannan lissafi na ne ni kaɗai a cikin kaina ne. Bruno jira ya ga menene abin da Manyu za su yi a wannan kasuwa tun a farin farko. Wataƙila shi ya kalubalance su ma. Yace su yi abin da za su gamsar da shi ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar, su nuna masa cewa suna da niyyar yin wani abu, su nuna masa cewa suna da niyyar farfado da ruhin Manchester United a kakan wasa mai zuwa. Shefano Matheus Cunha ba tare da ɓata lokaci ba, da yunkurin su na ganin sun sa Bryan Mbeumo ya amince da su, wannan ma kaɗai ya isa ya gamsar da Bruno Fernandes. Ya isa. Dan ka san mataki na farko na shawo kan matsalan ka shine ka amince daga matakin da kake a duniyar ƙwallo. In har ka amince da matakin da kake a duniyar ƙwallo, ka cimma rabi da kwata wajen ganin cewa hanyar shawo kan matsalan da kake ciki gabaki ɗaya. Manyu ta amince yanzu ba lokaci ne da za su fita suna ƙara cefano 'yan wasa irin su Casemiro daga Real Madrid ba. Ba lokaci ne da za su je suna bin diddigi, suna bin lungu da sako, suna neman irin su Mastantuano da Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suke ƙoƙarin ɗauka ba. A'a, a gasar ajin Premier, tun da gasar kaɗai za su murza kakan wasa mai zuwa da kofunan ƙasar Ingila, sai suka duba jerin ƙungiyoyin da suka ƙare a saman su. Duk da Wolves ta ƙare a ƙasar Manchester United, amma kuma ɗan wasan ta gwarzo fitacce a kakar da ta gabata shi suka ɗauka. Ka gane lissafin ai. Mataki na biyu shine Bryan Mbeumo daga Brentford. Ɗan wasa ne wanda Brentford ta ƙare a saman Manchester United. Manyu ta yunkura yanzu na ganin cewa ta kawo shi, kuma shine ɗan wasan da ya fi taka rawar gani a cikin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Hanya ne mai kyau na ganin cewa sun fara ƙoƙarin sake gina wannan ƙungiya daga tushe da kuma matakin da ya dace. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United ƙungiya ne wanda take aiki tukuru ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta kawo Bryan Mbeumo, kuma hukuncin da Bruno Fernandes yanke na ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya ba shi da alaka ko na minti guda da hukuncin da Manchester United take ƙoƙarin yankewa wajen cefano Bryan Mbeumo a wannan kasuwa. United tana so ne a fara yarjejeniyar ɗauko Bryan Mbeumo yanzu yanzu a kammala shi kuma yanzu yanzu, tunda sun riga sun kulle yarjejeniya tsakanin Bryan Mbeumo da Manchester United din wajen ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa, kuma ƙungiyar su ta Brentford tana buƙatar kuɗaɗe sama da yufan miliyan 55 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Brentford dai bata gamsu da yunkurin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a shafukan sada zumunta da kuma yadda ba'as ya kasance a duniya gabaki ɗaya a shafukan sada zumunta na cewar Mbeumo ya amince da Manyu ba. Nace a bai kyauta ba.
Bai kyauta ba, dan sun so ya zama cewa kamar an dan mai da abin ya zama kamar wani gasa ne tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, ka gane, a sauran ƙungiyoyi, dan kasan an bayyana cewa Arsenal tana ciki dama, Newcastle United, Tottenham ka baki ɗaya sun yunkuri, amma Mbeumo ya zaɓi Manchester United. To shi yasa ƙungiyar ta wato Brentford take ganin da Mbeumo ya ɗan riƙe wuta kaɗan, ka gane, ya ɗan yi shiru kaɗan, abubuwan sun kasance an ɗan yi yaƙi, an fito da kuɗi, an ɗan yi gasa, yawa an ɗan yi fake life, ka gane ai, yawa an ɗan yi wannan hauragiyar, ai wannan abu kamar za a yi kamar ba za a ɗin ba, za su ɗan fi samun kuɗi fiye da yadda yanzu suke ganin cewa za su samu. Kwantar da hankalinku, ba wanda zai ci rabon wani, ita rayuwa haka take. So sai ku yi haƙuri gaskiya ne, sai ku yi haƙuri. Amorim dai an bayyana cewar mai horaswa ne shi wanda yake son shirye-shirye su kammala yanzu yanzu da wuri a cikin sansanin Manyu, saboda yana buƙatar isasshen lokaci da togar 'yan wasansa a cikin sansanin atisaye ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanai suka tabbatar, kafin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Abinda rahotanni suka ce kenan. In maka ta Muhammad Mu'azzam muna magana da zafi, yake wai ai dole su gudu daga bayanai su shiru saboda manyu sai a hankali, amma dai yanzu da suka fara cefane suna ganin cewa ƙwarai da gaske sun ɗauki hanya mai kyau. Tabbas haka abin yake, ni haka abin yake, mataki mai kyau ne ƙwarai da gaske, tun daga shi Amorim yana buƙatar 'yan wasan da wuri saboda su san menene shirin ƙungiyar kafin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Kuma gashi manyan ta riƙe wuta, tana ƙoƙari wajen ganin cewa ta cefane a wannan kasuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotannin da sun bayyana cewa Amorim yana buƙatar wani lamba 8 mai lafiya. Yawa shi ma yana cikin lissafi tare da cefano dan wasan gefe, wato wing back ɗin nan a turanci, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ko ce lamba 8 kan gasar nan Adam Wharton, mun ji rahotanni da suke alakanta ku da wannan dan wasa, mun ji rahotanni da suke alakanta Manyu da Ederson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta baki da duk 'yan wasa ne da suke cikin lissafin mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu. Bayanan da sun tabbatar da cewar mai tsaron raga ko a cikin lissafin Manyu yana can ƙasa ne a cikin jadawalin ƙungiyar, sai dai idan har Andre Onana ya tafi. To yanzu wa zai sai Onana? Tsakani da Allah wa zai sai Onana? Maganar gaskiya, ni da kai yanzu mu tattauna, wane ne zai sai Onana? Ai sai dai Saudi Arabia, ai sai dai Saudi Arabia. To amma da za ku dage ne ku dan samu wani mai dan sauƙin kuɗi a gasar ajin Premier nan, ku nemi wani dan miliyan 10 ko 15 haka, wanda ku shammaci wata ƙungiya kawai ku saye shi, shikenan. Amma dai yanzu babu wata ƙungiya da za ta yi da sallamar ka mai tsaron raganta mai kyau akan kuɗi ƙasa da fan miliyan 20, billahi lazi. Kaga Chelsea ma da Mark Maignan ana maganar 25, ko David Raya 22 Arsenal ta saye shi. Kelleher ma ya kai miliyan 12 duk da ɗan benci ne. Duk haka lissafin ke, duk wani abu mai kyau a zamanin yanzu a duniyar ƙwallo sai kakar kuɗi. To manyu suna da kuɗin, ba su da shi, ina ya Allah babu ya Allah, su kaɗai suka san wa kansu. Amma dai yanzu ya kamata mu ajiye su mu dangana sansanin Man City, kuma Liverpool ma tana jiran mu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu tana ci gaba da tattaunawa da Lyon domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Rayan Cherki a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayanan da sun tabbatar da cewa Lyon ta tsaya tsayin daka ko euro miliyan 30 ko su manta da lamarin shine yunkurin su, duk da cewa ɗan wasan mai shekaru 21 ya shiga shekarar ƙarshe ta kontraginsa kamar yadda bayanai suka tabbatar a halin yanzu. City dai bayanan sun bayyana cewa ta riƙe wuta wajen ganin cewa ta ka ɗan wasa Tijjani Reijnders kamar yadda ka sani, kuma tattaunawa tana ci gaba da gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu kafin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup. Rahotannin sun bayyana cewa duk wata yarjejeniyar kontragi, bayanin gashin kai tsakanin Manchester City da wannan ɗan wasa ya riga ya kammala, kuma ana sa ran cewa watakila a yau ɗin nan ma, Laraban nan, komai ya kammala. Kuɗin fansa dai an bayyana cewar euro miliyan 70 a daidai lokacin da City take aiki tukuru wajen ganin cewar shi ma Ait Nuri ta kammala kashi cikin sansanin ƙungiyar. Kuɗaɗen da an bayyana cewar euro miliyan 40 ne zuwa 45 kamar yadda rahotanni da ƙasar Ingila suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ma dai bayanai sun tabbatar da cewa tana nan tana ci gaba da aiki tukuru wajen ganin cewa ta ce fano ɗan wasa wato Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Mai horaswa Arne Slot ya dangana wato ƙasar Faransa a cewar rahotanni tun a farkon wato watan Mayun da ta gabata. Rahotannin sun bayyana cewa ya dangana ƙasar Faransa domin ganawa da jami'i tare da ɗan wasa Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon, amma kafin su yanke hukunci ne na ganin cewa sun fita neman ɗaukan ɗan wasa Florian Wirtz 100% a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Rahotannin sun bayyana cewa yanzu Liverpool ta fita a cikin wannan lissafi, hankalin ta fi karkata akan ɗan wasa Florian Wirtz, kuma ana ganin wannan mako zai kasance mako mai mahimmanci. An bayyana cewa abin da ya rage kawai shine yarjejeniya kan ƙananan abubuwa da suka rage, kuma ɗan wasan ba shine zai kasance ɗan wasan da ya fi kowa ɗaukan albashi a cikin sansanin Liverpool ba. Salah ne zai ci gaba da ɗaukan wannan albashi fiye da kowa, kuma ana ganin cewa a halin yanzu abin da ake dako shine kawai ɗan wasan komai ya kammala tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu, kuma albashinsa ma zai fi ta'allaka ne akan yanayin rawar da ya taka ƙungiyar Yanayin nasarorin da ya samu a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Billahi lazi na gaji. Alhajin Allah, a daidai wannan lokacin na ƙarshen wannan babban bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da kuma barka 100%. Sai an jima.